Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun a garin Magamin Diddi, Faru Magami. Da farko a yau na shigo wannan kafa ne domin tofa albarkacin bakina da kuma ƙara kira da jan hankali zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, gwamna mai masoya da yawa, gwamna maganin 'yan iska, gwamna maganin munafukai, mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, ka sani a jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai mutunci, mai ganin mutuncin mutane, mai ganin karamcin mutane. A jam'iyyar mu ta PDP tana buƙatar a sa ta a saiti, a sa ta a gyara, domin wannan jam'iyya ta APC, wallahi tallahi, tun daga ranar da ta faɗi zaɓe har zuwa yau da kamoci, wallahi siyasa suke. Kuma jam'iyyar APC wallahi tana bi inda mutanenmu masu rauni, wallahi tana anshe mana su. A sani mu kanmu ɗin nan da muke fitowa muna wannan maganganun, mu kanmu ana neman mu, amma mutum ya sani irin wannan nema na anyhow mutum ba zai isa ya mana shi ba, domin ya sani ba wai mun zo gare shi ba muna neman wata alfarma ko kuma menene da aka san haka. Inda sun san cewa wai mu masu rauni ne, masu 'yar zuciya ce, ko kuma mu mutane ne masu neman wani abu ga mutum, wallahi tallahi da yanzu mun bar jam'iyyar, da yanzu ba a wannan zance haka ba. Amma saboda mu mutane ne masu nema, muna da sana'a, muna neman abin da muka rufa mu kanmu asiri, wallahi shi yasa kawai har yanzu jam'iyyar APC ba ta anshe mu. Amma wallahi da a ce mu mutane ne masu rauni, da yanzu mun bar jam'iyyar PDP. Domin a jam'iyyar PDP, tun da Allah ba mai daraja gwamna nasara, har Allah ya sa mai daraja gwamna, Allah ya ba da dama, ya ba da iko, aka rantsar da shi a matsayin gwamnan Zamfara. Har inda yau kamoci, babu wani mahaluki wanda na zo garkarsa ƙofar gidansa na ce ina neman ya taimaka min da kofi wuta, babu shi. Saboda ba dan shi nake ba. Amma yanzu haka wallahi tallahi a duk wata kafa da muke da ita ta jaridu da wani gidan rediyo da wani gidan TV, duk wanda na ji ya taɓa, duk wanda na ji ya taɓa janibin gwamna ko kuma jam'iyyar PDP ko kuma gwamnatin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, wallahi yana cewa kul sai na ce masa cas, wallahi. Amma duk da hakan ba wani yake biyan mu ba, ba wani yake ba mu kuɗi ba, ba wani ya samu ba, mu muka ga ya kamata mu yi. Saboda haka jam'iyyar PDP da mai daraja gwamna, a sani mu mutane ne masu biyayya, masu tarbiyya, amma a cikin jam'iyyar PDP waɗanda suke kusa ga gwamna akwai mutanen da ba sa son jam'iyyar PDP ta ci gaba. An ɗauki nauyinsu domin ruguza jam'iyyar PDP. A fuska suna jam'iyyar PDP, a zuciya suna jam'iyyar APC. Wallahi ko aka raba ɗaya biyu, wallahi wannan haka ne. Saboda haka in ba haka ba, ya za a ce an shafe wata 8 kullum muna complain abu ɗaya, muna cewa yankinmu, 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 yankinmu. Shin duk maganan nan da muke yi, in akwai wani wanda ya ji na wata magana akan cewa ni ina son a yi man kaza, ya zo ya ce ai ni ina so ne dan ni a man kaza. In akwai inda na yi magana na ce ai ni wane ina son a man kaza, ya zo ya nuna man inda, ko kuma ya ɗauko man audiyon ya sa man inda na ce wai ni na ce a man kaza. Saboda haka mu abin da muke yi, muna yi ne domin martabar jam'iyyar PDP, domin ganin darajar mai daraja gwamna. Amma duk wannan abin da muke, shi mutum aka ce maka idan zai faɗi gaskiya ya cire takalminsa ya ruga da gudu. Saboda haka mu gaskiya muka faɗi, wallahi tallahi ko za a ɗauki raina, na fi son a ce ni da na yi adawa a lokacin Matawalle ban ji tsoron yin adawa ba, yanzu nake jin tsoron yin adawa yanzu. Mu cin mutunci ne ba mu iya cin mutuncin mutane ba. Amma wallahi tallahi a cikin jam'iyyar PDP akwai mutanen da muke zargin wallahi kuma manya ne a cikin jam'iyyar PDP. Kuma.
Manya ne a cikin jam'iyyar PDP, kuma manya ne a cikin, kuma kusoshi ne a cikin wannan gwamnatin. Wallahi muna zargin su da cewa sun ana ɗaukar nauyin su ne domin ruguza jam'iyyar PDP. Kamar yanzu idan ka dubi Bakura Maradun, Bakura Maradun har yanzu wani appointment gare ta wanda za a cewa yau Bakura Maradun ko Maradun ko Bakura mutane bayan kantomomi mutum guda na iya riƙe mutane domin ya tallafa masu su tsaya a cikin jam'iyyar PDP? Bakura Maradun wani appointment ne gare? Babu da ita. Babu wata kujera wadda za a ce ga mutum guda yana iya taimakon mutum 100, babu ta. Duk Bakura Maradun babu ta. In ko akwai ta a gaya mana, babu ta. Saboda haka an yi waɗannan mutanen muna zargin cewa an ɗauki nauyinsu domin hana ruwa gudu a jam'iyyar PDP, domin buƙatar wani ta biya ko kuma buƙatar wasu ta biya na cewa idan aka zo takara ta Bakura Maradun ba hamayya, jam'iyyar APC za ta yi wini. Wannan shine. In ba haka ba, ya za a ce irin Bakura Maradun, inda farko Bakura Maradun, Bakura akwai tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Maradun akwai gwamna lokacin mai ci Bello Matawalle, kuma mai takara 2020, 20, 20, 2023 zaɓen da ya gabata, a ce yana cikin wurin. Amma har yanzu a ce babu wasu kujeri waɗanda aka saka ma mutane da alkhairi. Eh? Kamar yanzu ni yanki na Maradun 2, wata nawa muna kira akan cewa ayi kaza, ayi kaza. To duk kiran da muke cewa muka yi a muna, mu mun taɓa cewa muna, wallahi tallahi a yanki na faro mazaɓata guda biyar Maradun 2, wallahi tallahi idan dai aka ɗauko kowaye aka ɗauko shi aka mai kujera, wallahi cikin farin ciki ne, domin na sani zai taimaki mutanenmu. Saboda haka mu muna yi ne ba don cin zarafin wani ba, ba don cin zarafin wasu ba. Mu muna yi ne domin kare jam'iyyar mu, domin kare martabar gwamnan mu. Amma ko gobe mun kaji wani ya zo yana ya kafa kyamara yana zagin mai daraja gwamna, ko kuma yana zagin jam'iyyar PDP, ko kuma yana zagin gwamnatin jam'iyyar PDP, wallahi tallahi kowane ne sai mun tsaya mai.